ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يو 23 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Yau dai mu cikaton ɓallin can da ya gabata na wancan satin ne, addini wata dayyunu ko fiddini wata dayyun, maganan addini na musulunci da kuma yin addini. Yana da alamomi wajen guda 10. A gurguje tun da ya riga ya gabata, kusan abin da yake nuna mana kutuban gabaki ɗaya, wato kowa ya tashi yana addininsa iya ƙarfinsa, yana yi da kuɗinsa, yana yi da ƙarfinsa, yana yi da mulkinsa, yana yi da mai. To amma lamarin masu gaskiya suna kamar suna ƙara baya, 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 iyazan billah. Allah dai tabaraka wa ta'ala ya tsara muku addini. Addinin da ya tsara muku ya al'umman Annabi Muhammadu shine addinin da Annabi Nuhu ya yi wasiya da shi, wanda kuma Allah ya yi wasiya da shi zuwa gare ka ya Rasulullahi, shine dai addini guda ɗaya. Da addinin da yi wasiya Ibrahimu da shi shine dai addinin guda ɗaya, da Annabi Musa da Annabi Isa. Ma'ana ku tsaya an aqimu dina wala tatafarraqu fihi. Ku tsaya ku kafa wannan addini, ku ƙarfafa wannan addini, kada ku kuskura ku rarraba. Daga inda kuka rarraba, wannan ya kama nan, wannan ya kama can, ƙarfin ku ya ƙare. Faqad zahaba rihukum. Na tabbatar babu wani abin bautawa na gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi, kuma ɗa'a ta tabbata gare shi tutur. Na tabbata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Allah ta'ala ya aiko shi da wannan addini ayin cikato kuma gaskiya ne, shine addinin ƙarshe. Sauran annabawa da aka faɗi duk addinin da suka yi kenan musulunci, shi ya cikata abin da ya rage bayan an haɗo masa, an rego masa na farko. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk mutumin da ya nemi wani musulunci ya zama addini a gare shi, fa tabbas Allah bai karɓa daga gare shi. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Muna roƙonka Allah Tabaraka wa ta'ala ka daɗa tsira da aminci ga Annabi Muhammadu da sauran annabawa da manzannin Allah duka. Wardallahumma ani sahabati ajma'in. Allah ka daɗa yaddanka daga sahabbai gaba ɗaya, wattabi'in, da waɗanda suka biyo sahabban nan suka gansu suka koya daga gare su, da wanda suka zo suka sake koyo daga tabi'an nan, da gyarawa da riƙewa da kafawa da tabbatarwa zuwa ranar tashin alƙiyama. Kuma Allah muna roƙonka ka ƙara musu aminci aminci. Bayan haka a gurguje, ya ma'abota imani, mu ji tsoron Allah gaba ɗaya, mu kasance tare da masu gaskiya, mu kasance tare da masu gaskiya, kuma ainihin mu gujewa maƙaryata kenan, mu rabu da maƙaryata kan mu haɗa kai da su. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, bayin Allah mu ji tsoron Allah haqqa tuqatihi wala tamutunna, kada mu fita duniyan nan illa wa antum muslimun. Ɗan uwa musulmai, innana bi iza'il ayatil qur'aniyya, sakamakon karanta wa'incan ayoyi da suka gabata da wa'annan da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, abun da ya wuce ya wuce. Naqifu ala iddati ma'alim, za mu tsaya a zanguna da yawa, iddatu ma'alim, Haula addini wata dayyun, wajen yin addini, wajen wannan addini da kuma yin addini. Al-ma'lamu Thani na farko ya gabata, alama na biyu. Wa min ajabin, yana daga abun ban mamaki in an tafi da kalmar haka, ko yana daga cikin abun ban haushi. An tara wa tasma, idan ma baka ji baka gani, in ka gani kuma ma ka jiji. An tasma an hamasi ashabi diyanati, kishin ma'abuta dina addini. Kaga idan suna ibada, a ce gashi suna da wuraren ibada maka maka, suna da wuraren shan magunguna in ciwo ya same su maka maka. Amma mu ga yawa sai surutu. In an bi namu sai dai 'yan bukoki shaguna. Su ko za su tsaya sun tashi za su yi bil haqqi. Wal milalul munharifa, haka a karkatattun addinai. To ko waɗannan wanda suke zagin sahabban nan, in kaga kici-kicin da suke yi, ai ba irin wanda muke ba. Har wata rana ka ji wani ya ce, wani jahilin abun jahilci ya bugar da shi yana cewa ai da a ce kuma Ahlus sunna za ku yi irin na 'yan shi'an nan da ba haka ba. Tir. Kuma abin yana neman ya kama da haka. Me ya dalilin ce ba sa zuwa maula? Ga takardun 'yan kaza a gabana sun kai kaza, amma nasu ba su da takarda ko ɗaya. Ta kafa bika da an taral mutashafiya. Halaka ai mutum baƙin cikin da har yi mutu ya kai masa abin na a ce har irin waɗannan kake sha'awa. Duk ina dukiyarmu, duk ina himmanmu, duk ina samarinmu. Yau da za a ba da rana ɗaya tak a haɗa da daren, ba da daren Alhamis da ranar Juma'a, a ba mu shekaru a yi mamaki a ce kowa ibada haɗin kai. Za mu samar da dukiyar da za mu riƙe addininmu, ko da ba a ba mu komai ba, ba za mu yi bara ba. To amma ga rowa ta haɗa rowan dukiya da rowan jiki. Ba zai iya ba da dukiyan ba, ballantana kuma ya ba da jikinsa. Wal milalul munharifa, da addinai karkatattu. Wani lokaci faɗin wuraren ma ga yadda suke, ga yadda suke samun dukiyarsu. To baƙin ciki sai ya isa mutum. In don ka mutu saboda wannan ba ka yi laifi ba. Li adayanihim wa milalihim, ga addinansu da ƙudure-ƙudurensu. Adayanu milal abu ɗaya ne, ilal guluwi fid din. Sukan zaƙe ga ɓarna, amma kuma suna riƙe da ɓarnarsu, suna taimakon ɓarnarsu. War rahabaniya, wannan ruhbaniyanci ƙirƙirarsu suka yi, kuma ma da suka ƙirƙira suka kasa riƙewa. Bal ya bulugul hamasu, kishi ya kai gare su ila tawasi bis sabari, har cewa suka ce a yi haƙuri a riƙe wannan addini haka, koda koda koda. Yanzu mu ko zama zuwa masallaci ka duba, ba nan ne kaɗai ba. Yau ka fita cikin garin na ko yau da magariba bayan isha, ana kaiwa bayan isha ka zaga manya-manyan masallatan mu shiru za ka ji kamar sun mutu. Hadi yanzu suna kira su yi a yi haƙuri akan wayannan gumaka, wa in kanat fasida, tare da addinin su ɓatacce ne, kai hatta bi shahadati anfusihim. A ƙarƙashin nan ne wani malami ke magana, ma'abocin rubuce-rubucen gazul fikiri, ana ce masa Shehi Abdurrahman Hassan Habanna Kalmaidani, ya ce walau kanatil mu'assasatul islamiyya, inda za a ce maka makarantun musulunci, a ka ce makarantun islamiyya duk ɗaya ne, inda za a ce wa'innan makarantu na musulunci ala tafawuti imkaniyatin, yadda suke da dama iri-iri, Anasirul amali na aiki, suna da daman ayyuka daban-daban, suna da dubaru daban-daban. Malam, zuwa ake har gida fa ana kiransu. Sau nawa sai a zo a ce maka ka ba da malami. Ce wannan irin malami, ina na ga malami, ni ma ba malamin ba ne ba har da zan ba da malami. Ce a'a, mu dai ka ba mu. Ko gwada su kai za ce eh, ka ba mu. Idan aka je maraba ake mana, barkan ku da zuwa, barkan ku da zuwa. Nawa za mu ba ku ku yi mana addinin nan? Nawa za mu ba ku ku bar mana malami? Nawa za mu ba ku mai mana kaza? To mutane malamai, in wani ya dage, wani ba zai iya dagewa ba. Mu uzami ko karatu ake kai wa yara da a kai musu misalin da sai ce me zan ci, me zan ci? Da haka shi wannan karatu yana yi ne zuwa lokaci kaza tafi abunsa. Ina cewa waɗannan makarantu na addinin musulunci, ma'ana suna da dama na yin aiki iri-iri, kuma suna nuna gwaninta mutabayina. Shine ma'anan ɗauki abin da walau kanatil mu'assasatul islamiyya, inda abun a ce makarantun nan na musulunci ala tafawuti imkaniyatiha, tare da bambantar fifintan dama da suke da ita a nasirul amali na aiki, ta talaqqa, za a ba su juz'an min alfi mimma tatalaqqa al-mu'assasatul masihiyya ko at-tabshiriyya, za su samu ɗaya bisa dubun taimako da masihiyye suke samu. Ma'ana a ce taimakon da mubashiru da suke samu a ƙasashe 1000, a ba islamiyya ɗaya daga cikin 1000 ɗin nan, a ce musulmai su tara ɗaya bisa dubun wa'ancan da suke tarawa, bana da an ga mamaki. Ai da an samu daman jammade su, hana musu wa'azuzzuka. In ka je ka duba ƙabila-ƙabila suke bi, ƙabilan Hausawa. Ka dubi wata magana can da ta fito kwanakin can. Malam, wani abu aka buga har na manta sai nake ta an buga Qur'ani, ba Qur'ani ba, wani irin wani Bible aka buga irin na Hausa, yadda ƙasar ake wancan Qur'ani mai bel ɗin nan, wanda mutane ke tsakiyar gaba suke ce Qur'ani mai bel. Irinsa aka ƙato haka, cikinsa jan wasali ne. Aka buga shi ana rabawa gaddawa. Gaddawan Hausawa makaranta Alkur'ani na ana bin makarantar allo, makarantar allo ana raba musu. Wani littafi ne nan mai amfani. Ana raba shi. Suna bin masu da'awan musulmai ce an baka babur, kana zuwa kana wa'azi, ka zo mu baka golf. Da ina ganin magana isgilanci isgilanci ne, sai ga magana wannan bawan Allah. Ya ce da za a kasa nasu, amma dai lokaci da zuwa za mu kawo muku irin abin da ake kashewa ko a Afirka ko kuma a duniya gaba ɗaya. Tiriliyoyi ne na daloli. To da za mu samu ɗaya bisa dubu ɗaya, malam, da sun daina suna ƙwanƙwasa mana ƙofa gida-gida suna cewa ga bishara. Haka aka ware na Fulani. Malam, sun same su da yaudara, a ce ga maganin shanu su dinga aihuwa da yawa, ga maganin shanu ba za su yi goro ba, ga maganin kaza za su yi kaza, ga wane ne. Malam, ƙur'anin da suka yadda ka ba ƙur'ani ba, Bible ɗin da suka buga da Fulatanci. Malam, ya yi kama a ce maka ƙur'anin nan ɗan Madina. An gyara rubutun Fulatanci maka kace ba taɓa yin irinsa ba. Sai su sun gyara, sun ƙawata, sun yi wasali, sun yi menene, gashi sura-sura. In baka sani baka karanta ka ɗauka fassarar Alƙur'ani ne. Da mu ina namu littafin da muke karatu ma ne ma ke gagare mu. Kai buga huɗuban nan. In an magana ne ma yake gagara pamphlet ɗin wanda in su ne har fa sayarwa ake ana. Kawo naira kaza, kawo naira kaza, kama je ka tarar babu. Su ko da irin wannan ne a mota ne za a dinga bi duk ran Juma'a ce ga huɗubar yau. Ga wannan ungo kawai ne, ba wai ka saya ba, ungo, ungo, ungo. Kai da ka zo sai da ce ga guda 20 kana da ƴan uwa. In ka koma gida ka ce musu tsarabar ka je Kinkinau sallah. Tsarabar wajen son abokai Suna nema za ka je wurare daban-daban na cewa wani ya zo ce don Allah a buga a bara, don Allah a yi masa kaza, kai a bashi kwafi ɗaya shi zai tafi da shi je ya buga da kansa. To babu ta janyo. To amma wannan ana faɗin magana ne ba wai don labari ba, ƙalubalenmu ba wai akan wannan huɗuban ba, akan addinin kansa. Za ka je ka da wurare sau da dama namu sai an tare kan titi a yi sallah. Sai dai amma fa za a yi ta shaf-shaf. A ce su samu wannan da za su lastata'at wannan mu'assasatu din na islamiyoyi an takhdima al-qadaya al-islamiyya, ta yi hidima, ta yi aiki wa musulunci al-mukhtalifa khadamatun jalila. Walastata'at, da ta samu dama, quwwatar dinar, walastata'at quwwatud dinar, inda ƙarfin zinariya ya samu dama, alladhi yad'amu nishataha, mai ƙarfafa nishaɗin musulunci, an tujammida quwwata alafi dolarati, za ta iya narkar ta ɓata ainihin dubbannin dalolin nan, wal junaihati, irin kuɗaɗen Faransa, Misira ne ko war farankatu na Faransa, war wailatu na Rusiya, na ainihin Japan, ga sunan dai, allati tud'amu, wanda ake an tayo su anwa an nishadi na aikace-aikacen su, allati taqumu biha al-mu'assasatu at-tabshiriyya, wanda missionaries suke tsaye da aikace-aikace da nishaɗoɗi, wal jam'iyyat al-istishrakiyya, da kuma wa'incan jam'iyyoyi masu raka mutane ma da addinin fil alami, wadda wa'ir al-istimariya, da cibiyoyin mulkin mallaka. Nan dai in ka dunkule labarin shi ya yi mai ɗan wahalar karatu, inda a ce musulmai na yin aiki su ba da taimako, in an kwatanta taimakonsu da wancan su ba da 1 bisa 1000 abin da ake ba wa 'yancan, malam, da an ga aiki. Mu ba a gina ne kawai ake jira a yi aiki. In aka gina, ga masu riƙewa. Ballantana a samu ɗan wani abu ƙanƙani. ‘Ya'yan lokaci zai suna ba kuɗin da za su biya kuɗin makaranta, babu, babu ta yi yawa. Amma mutane kawai kowa ya iya yin gidansa ya gama, ya sai motarsa wacce ta dace da shi ya gama, ya yi wa ‘ya'yansa aure, ya yi wa wane ne aure. Ajal gaskiya ne, kishin wa'annan mutane, kishiyoyin musulmai, abin ya yi yawa. Inna ma ya qara'u ma qasahu Allah, duk wanda ke karanta abin da Allah ya ba da labari, ainihin yana karanta alqur'ani kenan, fi kitabihi min akhbari al-umam al-madiya, na labarin ƙungiyoyi da suka wuce daban-daban, yajidul guluwa, zai ga zaƙewa sunna ce a inda Ahlul kitabi. Qala Allah ta'ala: ya Ahlul kitabi la tagalu fi dinikum, kada ku zake ku fita iyaka addinin ku, ghairul haqqi, ku dinga faɗin ba gaskiya ba, ku dinga shirya ƙarere, kuna ɓata addini, kuna ɓata wa'inda ba ku ba. Wa qala anha wa rahbaniyatan ibtada'uha, shi wannan ruhbaniyancin da kuke kirkirar sa aka yi, mutum ya koma daji ya yi bukka nan zai mutu. Ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillahi, ba mu sa su ba, su dai sun fara ne suna neman yadda Allah da shi, aka ƙara laifi kan laifi, dama can bidi'a ne. Fa ma ra'awha haqqa ri'ayatiha, abin da suka shirya ba su iya tsare shi ba. Haka idan mutum na dubawa na da kishi, fa yajidu hamasan, zai ga kishi, wa sabaran, da dagewa, inda mushrikina ala alihatihim, akan allolansu ko abeben bautansu albatila. Amma yau ga mai gaskiya shi yayi sako-sako da nashi. To ko da halartar wurin ka kalli Lahadi, za ga Lahadi har fada wata wai sana'a kaza ba a yin ta ran Lahadi ita, saboda menene? A ƙasar musulmai ba za a yi ta ba saboda wai za a je a yi musu sata. Da haka sun soke ba aiki ranar har Lahadi.
Sun haɗa union ɗin, sun yi imani da union ɗin, suna ci gaba da zartarwa. Mu koren Juma'a ya gaga in yaro ya ga dama ya ɓallo da gudu sai zo ya wuce, saboda kowa san ba za a yi sallah yanzu ba. To yanzu ina ladan da za a samu? Ɗazu mata ne masu tafi neman kice-kice ce wai malam, yaushe ne a ainihin aka ya kamata mutum ya tsaya ya abin nan ɗin juma'an nan? Yaushe ne za a daina magana? Da ce maganan ba yaushe ne za a daina magana ba, ana zuwa da wuri juma'a. A me munasaban halartar ranar juma'a? Gobe kiyama muke yi. Halartar gobe kiyama akwai juma'a irin wannan. Duk wanda ya samu aljanna zai halarci wannan juma'a. Amma fa wanda za ta fi yi wa daɗi mutumin da ke zuwa juma'a da wuri. Suka ce yaushe ne? To ana kasa lokacin juma'a daidai da yadda ake zuwa. 10 kuke zuwa juma'a, za dai a kasa lokacin gida biyar. Lokaci na farko, bayan Allah ya turo masu ɗaukar suna daga inda ya turo su, za a rubuta sunanka ko na nawa ka samu. Hatta samun na namban yana da nasa ladan. Abdullahi dan Mas'udu ba ya zo ya zo baitar da mutum uku a gabansa. Ya yi dafa kai. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau zan zama na huɗu. To Allah ina roƙonka ka yadda da na hudun ma. Kaga ba haka aka so ba. Na ɗaya ke nema. To banda nan za a bashi ladan wanda ya sadaukar da raƙumi. Samu raƙumi irin wanda ake hadaya ce bunu tiƙeƙe ya kiwatu, sai a bashi ladansa. Mai lamba na ɗaya kenan. Na farko ba ɗaukar suna mana. Na biyu mai za a bashi kyautar ladan wanda ya sadaka da raƙumi. Ina ga munan cikin mun kaga mutum ya ba da sadakan dabba sai dai ta layya. Amma ba layya ba haka ya ɗauki raƙumi ba da. To ina ma muka san raƙumin tukuna. Mutum na biyu in wannan lokacin ya ƙare an shiga lokacin 'yan sa saniya ko bijimi a lokaci na biyu bayan an ɗauki sunansa. Na uku shine an koma martaban awakai ko tumakai, raguna. Na huɗu ko kuma lokaci ya kusa kurewa, za a ba shi ladan wanda ya sadaukar da zabuwa, zabo ko zabuwa ko kaza ko akuya, ainihin ko kaza ko zakara. Lokaci na ƙarshe shine wanda mutum kan samu kwai, kamar wanda ya sadakan kwai. Amma daga inda ladan ya hau ya fara kiran sallah an rufe. Mala'iku kwana da ɗauko fayil ɗinsa. Suna nan a ƙofofi da fayiloli. Su masu zo su zauna suna jin me ake faɗi a huɗuba. Suna jin duk harshen da Allah ya kaddara suna ji. Su ne za su zama shaida a can ga waɗanda suka zo. To yadda aka zo ɗin haka za a jera su gobe kiyama a gaban Allah. Su ne masu samun kujeru mafiya kyau. Ba ga ko mutum wani wuri bai kullu ba ya fi sai ɗan tsaya ɗan tsakanin nan. An kaga bai samu tsakanin nan ba to ba haka yake so ba. Zai dai dole. To haka nan Allah zai zube su a gaban shi. To amma mutane yau sai ga mutum yana zuwa ina ba har ma na jin akwai wanda aka yi wa nasiha aka ce Allah ya gafarta wannan ya kamata zuwa juma'a da wuri, ya san hadisin sarai. Sai ce kai ana karɓar na ƙarshen? Ce to ni Allah ya bani na ƙarshen ya ishe ni. Ya mayar da abu ma wani nau'in istihza'i ko kishi babu. Ran Lahadi ka tafi tafiya kilo kaza ba ka ganin shago a buɗe. Kana neman fulogi. Musulmin ma ranar ya ce yau Lahadi hutawa zai yi, shi ma ina taya Yesu murna. Za a je yau yi addininsa.
Assalamu alaikum. Malam, ba ran Lahadi ba, mun je siyo kaya a Abuja wata kasuwa.
Eh, da?
Mun je siyo kaya ran a kasuwa a Abuja. Da 12:30 ta yi, sai aka ce wa Ce don menene? Suka ce ai yanzu lokacin da suke addu'a ne, saboda haka dole a daina aiki.
Ba kuma Juma'a ba komai.
Ba suka ce ba Lahadi ba, in dai 12:30 ta yi, to akwai wasu mintuna, minti 30, to ba mu yin aiki a daidai a wannan kasuwan. Su dole ne ka tsaya. To in ba mu tsaya ba kuma za mu ja musu.
Ku baki.
Eh, saboda haka dole sai da aka tsaya.
Sai dai a tsaya. Ku ji wata ni ban wata bidiyo ba. Na taɓa jin ta dai wai ma'aikata na cewa wani ɗan uwana da yake aiki ke cewa a can akwai wani in kai lokaci kaza sai ce kwaje du'a'i, ko ba za ka yi du'a'i ba sai dai ka fita. Sai an kai minti kaza. Wanda ko ba gwamnati ta sa ba, mutane ne kawai suka ƙirƙiri kayan su. To mu to kaga nan in ka duba eh daidai da huduban kowanne na kishin haɓaka addininsu. Na neman yadda abu za ga mu ko a cikinmu. Shin mu ne nan ke haka? Kusan alama abun na nuna kusan duk duniya ne. Wannan a'a, to kadan kira shi duk duniya, mu dai kawai mu san iyakacin jihohin nan namu 10 haka ake a shirmanci. Kullum in ana neman lokacin da za a ɗeba sai a ce a ɗebi na musulmi ba komai. Mu ma sai ce mu addinin mu mai sauƙi ne, a ɗebi namu a yi. Addinin mu mai sauƙi ne. Yanzu ka duba ko da misali irin jarrabobin nan da ake yanzu haka, akwai ko da safe wani yaro ya same ni an buɗe wata makaranta, tun safe ake fara ta a yau sai da yamma. Juma'a suke karatu. Tun safe sai da yamma. Kuma yaya suke yin juma'a ban tambaye shi ba. Ko da za a yi juma'a sai dai a yi ta shaf shaf. Makarantu duk yau suna karatu, yanzu wani ya sa lacca rana kaza, wani ya sa jarrabawa, wani ya sa test ɗinsa ranar juma'a. In ka bibiya yawancin masu yin haka ma musulmai ne. Lecturori. Wannan ko jarrabawa ta in ba sai a yi taron juma'a. Yanzu yaushe za a ce maka ta musulunci fa kenan, yaushe za a ce maka ran juma'a, ran Lahadi za a sa jarrabawa a wurinsu, kuma subject ɗinsu ne, kuma menene ɗin ake karanta abu nan ba a ko magana. Ya rage dai koran sallah ma a sa jarrabawa. Ana ya ce to yanzu da za a sa jarrabawa ran sallah ba, to a shi kenan tun da safe ne ake ba sai a sa da yamma ba. Mu yaran mu ne kaɗai ba su da sakar, ba su da hutawa, ba su da ranar addini, ko daɗa raina abu ne ya kai ma cewa mu ba mu da addini. Amma dai ka duba wancan ƙirƙira fa aka yi. Kwanan can za a ce aka ƙirƙire shi. Yaushe ma aka dawo Abuja tukuna? Har da za a ce ga wani addinin Abuja in 12 ta yi da rabi ko sai an tsaya. An kuma ba a tsaya ba to za a ja musu, tun da wanda ba su rufe shago a lokacin nan ba ga abin da za a yi. Yanzu ka tafi kasuwa za ka tarar kamar ma ba a komai. Ai wata shegantaka wannan ɗan izala ya ce to shi kenan bari mu za mu je ta ƙarfe 1 ko tsare mana shago yan ƙarfe 2. Idan suka dawo shi kenan yan ƙarfe 2 su ce to yan ƙarfe 1 suka su ce to yan ƙarfe 2 ku tafi. Kwata-kwata ba magana a dakata ma a nuna izza addinin gaba da ce to shi kenan tun da yake mun zama haka kashi-kashi, to in 12 ta yi a rufe masa kasuwan gaba ɗaya sai ƙarfe 4. In an dawo ƙarfe ku ina mu union union ɗin mu ba su da ƙarfi ne. Su ne suka taru suka yi na wancan ɗin, amma su addinin su ba ruwansu da addini. Ya zan billah. To wannan dai shine maganan dama. Mu mai isa ba mu da'ama addinin mu, mai isa ba mu kishi akan addinin mu, mai isa ba mu kaza. Fa hal yasuqu an yatahammasa ashabul batil? Shin masu ɓanna sa yi kishi, mu ku masu gaskiya mu tsaya a baya a baya? Kamar yadda Bahaushe ke ce, mai cin alade ya fi ka kishi akan aladensa kai mai cin sa. An yatahammasa ashabul batili li adayanihim wa mu'taqidatihim wa yataraka ashabud dinil haqqi. Yan addinin gaskiya su yi sako-sako wa yad'af an sidiki daga gaskiya wal hamasi li dinihim, ba sa yin abu bil jiddi da gaske da ƙarfi. Ko ga irin ta nan yadda muke fama da masifu iri-iri, kuma kowace masifa an ka kalle ta sai ka ga ta wajen cikin gidan musulmi take faruwa. Ga masaloli ambaliyan ne menene din ne ga shi na abu mana Allah da ya sauƙaƙe. Kana ga Allah zai tsoro mana wa'annan masifu haka Masa wani abu ba. Mun yi sako-sako da addini. Zango na uku, bal yajidul mutali'u, mai karance-karance zai samu li ayatul qur'ani wa akhbaril umamil salifa, a cikin ayan qur'ani da labarin mutanen da suka gabata da kuma masu tahowa, muhawalatu min ahlil batili, wani tanadi ga 'yan ɓarna ɗin da littashwihi dinil haqqi, ɓata addinin gaskiya. Wa ramyil mu'minina, da jifan mu'minai, bil batil, a mulmula ƙarya a shafa mu'minai. Wattihamihim bil fasadi. Yanzu ba gani ba, ko ɓarawa aka kama an ana hira da shi, farko abin da zai ce, an ce kana da addini, ce wannan addinin musulunci, sai su tsaya yana wannan zalunci ne, iyakar zalunci. Kai musulmi ne? Eh. Ya aka yi to kake yin sata? Mun ji an ce musulmi baya ɗaukar tsintuwa a ƙa'ida ta musulunci, musulmi bai ɗaukar tsintuwa. To kai musulmi ne, da wani dalili ka zama ɓarawo? Kenan kai ba musulmi ne ba. Don da ittifaka musulmi baya, duk littafin da ka ɗauka za a ce maka musulmi baya ɗaukan tsintuwa. In ya ɗauki tsintuwa kuma ga yadda ake masa. Ashe ko ba dama ce ma ga ɓarawo an kama a ce musulmi ne. Abu dai canza. Ya yi ai ba kabila ne a satan ba ce kabila kaza shine musulmi, kabila kaza ba musulmi ne ba. Duk wanda yake musulunci, musulunci ke kullukum min adam wa adam min turab. Musulmi baya ɗaukar tsintuwa. Hatta akwai babi musamman na in ka ɗauki tsintuwa sai ka yi karatu ma za ka gano za ka yi ita. Ba dama ka ɗauki tsintuwa sai dai ka je ka tambayi malamin addini. In kuma ka sani to ka sani. Dole ka bi kana ciki. Yanzu abun a ce mutum ya ɗauki tsintuwa yau Juma'a a nan, to sai dai in Juma'a ta dawo ya sake ciki. Ba zai zo da magariba ba. Tunda da magariba ƙarshe wanda ya ɗauka ba ɗan nan anguwan ne ba yi ba. Juma'a ya zo daga wani wuri, sai dai ranar Juma'a ka ɗauka. Idan ka ɗauka da magariba ba za ka zo da safe ba. Ka zo ka samu 'yan safe ka ce musu assalamu alaikum wa yadda kaza. A'a, sai dai safiyan ta dawo ka dawo. Idan ka je ka ɗauka a layi, ka zo karatun layi, ka je ka ɗauki dala kaza, to sai dai ka dawo a layi. Magariba ba za ka zo ba. Da safe ba za ka zo ba. A eh. Ran Juma'a ba za ka zo ba, sai dai ka dinga zuwa layi kana tambaya, don akwai wanda daga layi bai ƙara zuwa. In ka ɗauki tsintuwa da idi, to sai dai idin za ka zauna, duk idi ka zo, duk idi ka zo, duk idi ka zo, shekaru kaza. In baka samu mai ita ba, to sannan za a tsallakar da kai wani hukunci. To saboda ka hatta wurin cikiyar an ce za ka yi cikiyar abin da ya faɗi inda kake zaton za a same shi. Ba yadda za ka zo da magariba nan ka ce kana ka zo sallar Juma'a ɗazu ka tsinci wasu kuɗi. Sai wanda ya zo sallar Juma'a sai dai rana ce yau. In ma akwai na nan shi kenan dai dole sai dai rana ita yau ɗin ya sa kunne ya ji ko zai ji abin da ake nema. Wannan shine ƙa'ida na musulmi. Wannan ne zai je ya yawan maka kaya. Wannan mai wannan aƙidar ne zai je ya tare kai buge ya ɗauki kuɗi. Wannan ba aƙidansa ba ne ba, ba annabi ya koya masa ba, ba ko musulunci ya koya masa ba. Shi dai abunsa amma ba da sunan musulunci ba. Wanda ya jingina shi musulunci, in banda ba don kada aibi ba, ai ya kamata wannan a kai shi ƙara. Ya za ka je musulmi ne, ga halayen musulmai. Wannan halayensa ba na musulmai ne ba. Ba mu yadda ba a jingina wa musulunci daga yau. A ce musulmi ne ya sata, ba shi ne ba. A wannan ɓata musulunci ne. Ramyul mu'minina bil batil wattihamihim bil fasadi. Bal wa muhawalatu qatlihim. Har neman kashe su ma, a ƙaƙaba musu ƙarya a kashe su. Wata khallusu minhum, da neman ƙarar da su da wata manufa. Laqad hafiza al-Qur'an qawlata fir'aun. Ai Qur'ani ya tsare mana maganan Fir'auna maƙaryaci.
Inda cewa Allah Qur'ani ce wa qala fir'auna zaruni aqtulu Musa. Me Musa yi ma? Saboda ya ce rabbi Allah, ku bar ni in kashe Musa alaihi salatu wassalam, wal yada'a rabbahu. Ka duba ta asa ya kira ubangijin nashi. Inni akhafu an yubaddila dinakum, ina tsoron ya bata addinin ku. Fir'auna ina ga addini? Aw an yuzhira fil ardi al fasad, ko ya bayyana barna a cikin ƙasa. Mu Annabi Musa mai kira kada a yi mai yake da suna kada ɗauki tsintuwa. Mutumin da ya kashe wani gobe kiyama zai zo masa a kashin. Wanda duk iyanka wani ko ya bindige wani, gobe kiyama haka wanda aka bindige ɗin nan zai zo kansa a fashe, kwanya na zuba a ƙasa. Lokacin da aka kawo wancan wurin shari'a ce Allah ka tambaye shi me na yi masa, ko kuma Allah tambaye shi a kira shi, kai ya aka yi kanka kwanya na zuba? Sai ku tambaye shi, shi ya kashe ni, me na yi masa? Wace amsa za ka ba? Kuɗinsa nake nema? Kai ba za ta amsa ba. Shiru za ka yi, shiru zai tsira da mutum a wurin. Duk wanda ya taɓa kashe wani, ba ma maganan babban mutum ba, wanda ya zubar da ciki, wanda duk ya zubar da ciki, ya sa matarsa ta zubar da ciki, ko ita ta ji ba za ta iya goyo ba ta zubar da ciki, to a haka nan cikin zai zo gobe kiyama. Gashi nan a roɓe lagwai-lagwai. Ya aka yi mai same ka ka zama kai ka aka haife ka kafin ishe a tambaye ka, ka ba da labarin yadda aka yi. Ita ta yi ita ta ce mijinta ne ya sata, ko kuma yaya za a yi? Shari'a na lahira. Dukkan wannan za a zo a yi shi a gaban Allah mai gaskiya adali, a ramawa wanda aka cuta, a ɗebi haƙƙin wanda ya cuta a bawa wanda aka cuta. Tunda ta lahira babu taron da za a yi ma na dukiya, sai dai a yi ma taron kaya. Ya yiwu ba ka da shi ma, to tun da baka da shi sai a ɗebo zunubin wancan a ɗora ma, a ɗebo zunubin wancan a ɗora ma, wannan kan za ka yi ta kaya, kai ta kaya, har a ce zunubanka su kewaye ka, shi kenan in ka shiga wuta ba magana fita. Ta tafi ke da a haɗar biyu khati'atu. To haka nan Fir'auna shine maɓannaci, amma kaga yadda ya juya maganan ya ɗora ta Annabi Musa ne mai ɓanna. Gashi ba yana cewa ma alimtu lakum min ilahi. Wa fi qissati Ibrahim, ga qissa Ibrahim, yadda dai arna ke wa musulmai. Ma qaumihi qalu harriqu, kawai abin da ya zo daga bai ko kona shi. A kona bawan Allah me ya muku? Saboda ya ce rabbi Allah. Wansuru alihatakum, ku taimaki gumakanku. Wato kishi, ba za a taɓa gumakan, a kan gumakansu suke nema su ƙone bawan Allah mutum na biyu a duniya ko na biyu a wurin Allah. In kuntum fa'ili. Wa qawmu Lutu, dubi mutanen Lutu yadda suka yi da bayin Allah. Qalu anin lilutu alaihi salam wa akhriju ala Luti, ku fitar da iyalan Lutu gaba ɗaya, jama'ar Lutu, min qaryatikum. Ko saboda me? Innahum unasun yatatahharu. Yau ka dubi yadda luwaɗi ya kasance a wannan duniya, har a ce ma ana shirin za a yi doka, kila ma an yi ta ɓoɓɓoyewa aka yi, aka ajiye lokacin bayyana ta bai yi ba. Namiji na da daman auren mace, ai namiji na da daman auren namiji, haka mata ma za ta auri mace har muddin suna so sun yadda, to doka ta yadda a yi haka. Ai kuwa za mu sha kallo, za mu ji a jikinmu. Don irin wannan masifa tun da an yi shuru, abin da ake magana tsadan kaya, tsadan kaya, kaya ya yi tsada, kaya ya yi tsada, ya za a yi yunwa, ba abinci, ba kaza. Amma ɓannan nan da ake ba, Allah ya mana da sauƙi ma. Inda Allah zai hukunta mu da abin da muka aikata, ai da babu sauran wani mai yawo a bayan ƙasar nan, da Allah dan bare su duka. Saboda Inda Allah ya hana shi ake yi, abinda kuma Allah ya ce ai shi aka bari. Sannan kuma ana tafiya ana neman wani abun da ba shi ba. Samudawa, fa kana jaza'u Salih alaihi salam hina da'ahum, da ya kira su ya musu wa'azi, ya yi musu wa'azi ila ubudiyyati llahi wahda, an yaqasima rahab, aka samu tim wajen guda tara, kowanne da jama'a sa cewa za su kashe Annabi Salihu, inda ma 'yan gari ba su san waye ba. Gobe su zo ta'aziyya, su zo suna kuka, wallahi ba mu san yadda aka yi ba. Kamar yanzu za ka je ce wani ya tafi, wani ya tafi, ta wanne hanya, ta wanne hanya, ba bayani, abu ne a murɗe. Qalu taqasamu billah, sun rantse da Allah, lanubayyitannahu wa ahlahu, za mu yi masu, za mu ainihin faɗa musu cikin dare, za mu kwana kan shi, za mu shirya masa lamari da daddare, mu kwana kan shi wa ahlahu da iyalansa, mu kashe su. Sun lanaqulanna li waliyihi, mu taru da safe kenan mu dinga gaya wa ‘yan uwan shi, ma shahidina mahalika ahlihi, ba mu san yadda aka yi ba, wa inna la sadiqun, wallahi gaskiya muke faɗi. Allah sarki, na jama a yi shi ma yana da bayitan nan da ahli ne. Ranar da safe aka zo aka taru gari gari, ana ta kuka, ana ta kuka, wallahi an ba mu sani ba, wallahi an ba mu sani ba, ko ai menene ya faru, wallahi ba mu sani ba, amma za a gani, za mu ɗauki mataki. Wanda suka zo wurin jana'iza, ku koma ma, ai wannan hakkinmu ne, mun ɗauki mataki. Shi matakin kenan, za a haɗu a lahira kawai. Wannan bai hana maka yin daina addini, kai addinin ka. Wa makaru makaran, sun shirya mugunta irin mugunta. Wa makarna makaran, Allah ce muka haɗa mugunta mu ma, don ba don Allah ba wannan addini malam da ya zama labari. Wa hum la yash'urun, masu addini a gafale, makiya Allah a faɗake. Wala yazalu mufsiduna, mabarnatan nan ba za su gushe ba, ake suke dare da rana, min al-yahudi wan nasara wal mushrikin, yatarabbasuna bil muslimina, suna jiran ta'asa akan musulmai. Ad-dawa'ira yaqtuluna wa yuhasiruna, kisa suke tsarewa ake, wa yaskharuna, suna isgilanci, suna batanci, wa yattahimuna, suna tuhumta. Wallahu min wara'ihim muhit. Allah ya kewaye bayansa, Allah yana gani. Ana inna Allah la bil mirsad, yanzuru ma za yajri. Wala tazalu tuham, tuhumce tuhumce ba za su gushe ba, tukalu juzafa lil Islami wal muslimina bit tatarrufi wal irhabi wa nahwiha. Yau za ka iske ko musulmi ne bai samu dan matsayi, yanzu nan kana ji a rubuta petition nan, ai da shi nan, to me isa zai kaza? Shin shi kaɗai ne ɓarawo? Me isa ba a rubuta wa sauran masu haka sai shi musulmi? Kaji ana karatun sa na banza ne, menene ɗinsa na banza ne, ai yanzu ko gaisa da mutane baya yi, ai ko menene baya yi, sai ga kujera na ya bar musu. Zagi iri-iri, ɓatanci daban-daban. Shi a duniya ta Najeriya shi kaɗai ne ya taɓa irin riƙon wannan mukamin ɗin kuma ya haka? To in dai musulmi ne, to yanzu fa asirin ka zai to muddin ka hau ɗan wani ɗan mukami ana nan. Kuma ba wai kai ake jin haushi ba, musulunci ake jin haushi. Ya za a yi musulmi mai sallah biyar a bashi irin wannan kujera? Ya zai yi riƙe nan shi ikon Allah. Kawai tsabar ƙiyayya addinin musulunci. Kuma wanda ba kai zato ba shi zai haɗa ma abin da zai haɗa ma. Wanda kake zaton taimaka maka zai yi, a'a, shi ne zai je ya ƙulla ya ce kaɗan kuka sani mu ke zaune tare da shi. Na biyar, zango na biyar, wa hal ta'lamuna, ko kun san, anna ha'ula'il kuffar qadiman wa hadithan, na da da na yanzu, alladhina yattahimuna almuslimina, masu tuhumtan musulmai, duk inda musulmi riƙe wani wuri kaji ana masa kaza, bi tatarrufi, humul mutatarrifuna, su ne yan zakewa. Kamar yadda kuka Fir'auna ba zakewa cewa Annabi Musa barna ke yi. Laqad qala Fir'auna marra ukhra, Liqaumi ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Akwai ta'asancin da ya wuce wannan? Ni fa ban san kuna da wani abin bautawa in ba ni ba. Wa hadhihi qissatu at-tatarrufi wal inhiraf. Wa fil muqabil ahaka yastahjinu Musa alaihi salam, ya zo ina ɓata Annabi Musa a bainar jama'a. Wazdirabuhu, da wulaƙanta shi, yana mai cewa am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin. Ni nafi, in ji shi ba. Ni nafi ko wannan ɗin nan wulaƙantacce, kaskantacce, wanda ko magana baya magana. Nan ne mutane suka tamu ina magana ina wa'in wa'in. Haka aka ce ba ya ce maka kana wa'in wa'in ba ka iya magana, ce Allah sarki, sai ka ji haushi, sai ka ce masha Allah na bi sunna. Annabi Musa ma abin da Fir'auna ya ce masa kenan, ina magana wa'in wa'in, a haɗa da ni mai magana ra. Shi ko wancan wala ya kadu ya bi mahin wala ya kadu ya bi, ni na fi ko wancan, in ji shi. Ce Allah sarki, in ka faɗi haka ce yau wani na wa'in wa'in, kai ne Fir'auna. Shi kuma mai wa'in wa'in ɗin nan shine Musa alaihi salatu wassalam. Wa Quraishun, haka Quraishawa alwathaniya, masu bautan gumaka, kanat fi wajhiha al-akhar mutatarrifa. A ɗaya fiskan su ne ‘yan zaƙewa fi dini, hina alzamat nafsaha bi tashri'atin, suka ɗora wa kansu wasu shari'o'i lam ya'zan biha Allah. Ta ware kanta bi khasa'isa wabtada'atuhum, ta kirkira a cikin jama'a ko wasu mutane masu kishin addini, masu kishin gumaka. Su ne kana zuwa za a ce to ba za ka yi ɗawafi da kayanka ba, sai dai ka samu kayan bahumsi ka yi ɗawafi da shi, in kuma ba haka ba ka yi tsirara, kayan ka an saba wa Allah da shi. To da kana in ma ki tube ki yi tsirara, wa in ma ki nemi kaya daga ‘yar uwa bahimsiya ta baki ko ta baka, an ko ba haka ba dole sai dai a je tsirara. Wa ma adraka mal hums, wannan su ne masu luga suna ce alhumsu Quraishu, wasu Quraishawa ne da suka tsarkake kansu, li'annahum kanu yatahammasuna fi dinihim, suna da kishin addinin su, wai yatashaddadun. وروى ابن سعد في الطبقات التحمس أشياء أحدثوها، abu ne da suka kirkire shi fi dinihim, tahammasu fiha, suka tsaya suka tsananta, shaddadu ala anfusihim fiha. Yau idan kana sallah biyar sai a ce maka mutashaddidi. Ko da fa wannan sallah, musamman yanzu da daminan nan, in an yi sallah an gama ya kira magariba sai a ce ba ma wai ka zo sallah ba, a sallu fi rihalikum. Hadisin ya inganta. A yanzu ba za ka je sallah ba irin garinmu nan dan yayyafi, gari in yi duku-duku aka sallu fi rihalikum. In ba haka ba sunanka mutashaddidi. A yi ruwa ka taso ka zo za ka yi sallah mutashaddidi kai. Shi ikon Allah. Allah mai iko, kaga mai addini ya koma dolo. La'alla cin haram ya kawo wannan. Ka je ka yi sallah a masallaci tashaddudanci ne, tashaddudanci ne. Sai dai a haɗa sallah a koma ɗa gindin masallacin a ci gaba da hira har 12 ta yi. Allah ya ji kan malam Yahuza yana limanci. Ya kai sallah aka yi magariba, aka ce Allah ya gafarta malam, ga hadiri ya ɗauro, haɗa mana sallah. Ya kalli gabar ice gaskiya ina jin kunyan Allah. Ku yi sallah ku zo ku haɗa sallah ku, amma ni ina jin kunyan Allah. Kaga ga shagona nan, in zo nan in haɗa muku sallah koma shagona, ni ba zan tafi gida ba sai 11. Ku yi ku haɗa mani ba haɗa. Me zan ce masa gobe kiyama? Da wani uzuri na haɗa? Kuma tsoho ne shi. Su kunan takala da har gudu ake samari ana rige-rige, za a haɗa ta aure kaza, za a haɗa ta aure kaza. Da a haɗa ta har wata sara ake da ita za a haɗa ta. Masallacin da ba a haɗa sallah ba sallah cikinsa. Wai tashaddudi ne.
Wa min al-jahiliyati al-ula ila al-jahiliyati al-mu'asara, tun daga jahilcin farko zuwa na zamani, haisu la yaktafi ahluha bituhami. Yan jahiliyan ba su tsaya da ɓatanci kaɗai ba, ɓata ahlu sunna al-batila, bal yumarisuna al-qatla wal hisara, suna kashewa bi kulli ashkalihi al-madiyya, a karya ka ta ɓangaren tattalin, a karya ka ta wurin aiki, a karya matsayinka, a karya ko dai wani abu naka, a san yadda za a haɗa a ruguza ku koma ƙasa. Wata jtami'u wata tahalafu, suna haɗa kai. Wata tahalafu kuwar kufuri, ƙarfin kafirci yana haɗuwa kullaha al-yawma min yahud wa nasara wa shuyu'iyyin wal hindus wal wathaniyyin ala harbil muslimina wa ibahatihim. Kisan musulmi, kawar da alƙur'ani daga doron duniya, kawar da duk wata karantarwa ta addinin musulunci. Duk wani inda ya an sa masa zagon ƙasa. Ba da zo muke maganar jarrabawa ba. Ran Juma'a yara ba za su sai sallah ba. Lokacin za a sa darussa, lokacin da za a sa kaza. Ko musulmai masu buɗe makarantu ranar Juma'a, Alhamis da Juma'a da Asabar da Lahadi, ranakun masu addini, ku ba ku da addini. A toto ina addini ku? Ku ba musulunci ba, ku ba kiristocin ba. Kaga wannan mazhabar ilhadi kenan. Walam yakun tatarrufu Quraish, zakewan Quraish bai tsaya fil hajji kadai ba, wanda muka yi magana da zuwa hadahu, bal in tasayyabu as-sawa'iba, suna barin wasu dabbobi wanda suke canfa. Mutum zai je alwashi a wurin gunkinsa, in ya samu kaza to zai saki dabba ta zama sa'iba. Wa hiya ma yusayyibunahu min al-an'ami li alihatihim. In shufiya lahum marid, in aka warka musu da marar lafiya, aw qudiyat lahum haja. Waja'al bahira, akwai bahira wal wasila wal ham, wannan dai dabbobi ne duka na canfi da mu'taqidati lam ya'zan bihi Allah, qudurina da Allah bai umarni da shi ba, ainihin na tatarrufi. Isa Allah ya musu radda ya ce ma ja'ala Allah min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba. Kawai anna ne ke yankawa Allah ƙarya, wa aktharuhum la yaqilun. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, da zaran aka ce ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, ko ga wata jama'a tana kira zuwa ga gaskiya, wancan abin da kuka kawo matsala ne, wa ila rasuli qalu hasbuna ma wajadna alayhi abana. Muka ƙyale mu abin da muka samu iyayenmu akai ya wadatar da mu. Walau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Wa min tatarrufi Quraish wa iftira'uha ala Allah ma qassahu Allah alaihim fi surati al-an'am. Waja'alu lillahi mimma zara'a min al-harsi, suna sanya wa Allah abin da Allah ya halitta na amfanin gona, wal an'ami, da dabbobin da ya halitta, nasiban. Fa qalu hadha lillah, wannan na Allah bi za'mihim, wa hadha li shuraka'ina, wannan na gumaka. Sa'a ma yahkumun. Bukhari da Muslim sun ruwaito wani hadisi rahimahumullah fi sahihayhima an Aisha radiyallahu anha qalat kanat Quraish fil jahiliyya, Quraishawa a jahiliya, fil jahiliya wa man dana bidiniha yaqifuna bil Muzdalifa. Ana zuwa Arfa, su ba su zuwa Arfa, su tsarkakakku ne, su keɓaɓɓu ne, nan suke tsaya a Muzdalifa inda al-mash'ar al-haram. Wa kana sa'irul arab yaqifuna bi Arafati, su dai su bambanta kansu. To Allah ka tayar da mu ga addinin gaskiya, mu tsaya mai masa hidima kafin ta mu ta zo. Alhamdulillahi ala ihsani, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، المعلم الخامس: وإذا تفاخرت الأمم بأديانها وتشبثت الشعوب بمعبوداتها من دون الله، فحق لأمة الإسلامية أن تفخر بدينها الحق، وأن تتمسك بعباداتها الصحيحة، وتثبت على هدي السماء شعرها. قل إنني شعارها أو شعرها، قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تختلفون. ودليلها ومؤنسها قوله تعالى: وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. A gurguje, bayan salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da roƙon Allah ya daɗa yarda da sahabban manzonsa, ma'ana matsaya ta biyar ko alama ta biyar: idza tafakharatil umamu bi adyaniha, idan al'ummar duniya tana fariya da addininta, wa tashabbathat ash-shu'ubu bi ma'budatiha, al'umma sun kankame abeben bautansu wanda ba Allah ba, fa haqqun lil ummati islamiyya, ya zama dole ga al'umman musulmai mu kenan, an taftakhira bi diniha al-haq, ita ma ta yi fariya da addininta na gaskiya. Tun mai waya ya kashe, ba mu da ranar tashi sai lokaci ya yi, ko kuma mu abin da muka taro za mu kai. Saboda haka nan al'umma musulunci ita ma ta waje ba ta yi fariya da addininta. A zo Juma'a misali da wuri, lokacin da ake zaune abin nan tsakar dare za ka tadda mutane 12 na dare, ka tadda su suna rawa, suna tafi, suna kiɗa, addini suke yi, kuma wurin nan cike malam. Mu ko yanzu duk masallata musulman duk ko yanzu ka je masallata su da asubahi ba su da sallar asubahi, amma sai ka ga wurin bautar nan tana cike nak. A dole ne su ba ku wahala. Su suna da shugabanni, ko ba ku da shugabanni? Su wa'incan suna da addini, ko kuma ba ku da addini? Ai kuwa za a yi kallo, kuma ana kallon. Lokaci guda 'yan jama'a tsiraru suna wajiga jama'a wanda suka gasu da yawa kaman tsintsiyar da ake cewa yashi, ba amfani, ba mai amfani ce. Ko menene inda aka shafi addini shaf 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 shaf, ai kuwa za ku ga sakamakon shaf shaf. Ba ma magana za ku ga sakamakon shaf, kuna kallon sakamakon shaf shaf ɗin. Don wayannan abun da aka yana daga cikin komawa wulaƙanta addini. Tuni abun mamaki, an ne na da addini, mai gunki na da addini, mai kere yana da addini, mai bautan gawa ina da addini, amma kai mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kai ne baka da addini. Ko wannan wulakantawar kaɗai ai ta ishe mu mu shiga inda za mu shiga. Muna gani ba ma gani. In an yi kamar za a shawo kan abu, in ya kokar sai ga an faɗa ma ruwa gaba ɗaya. Saboda haka nan in wata al'umma tana fariya da addininta, ta riƙe addininta, To al'umman musulmai fi cancanta su riƙe addininsu, su yi fariya da addininsu. Wa an tatamassaka bi ibadatiha as-sahiha. Yau ka lura ko mota ka hau, in kai nan haka, ban san geography sosai ba, kai kudanci za a ce ko yammaci, daga Abuja Junction za ka san addinin da ake zuwa can. Sai wannan na shiga na gani. Za mu je anguwa da ni da wasu abokai na, bare na faɗe su ba, za mu je Benin. Direban nan ya rasa yadda zai, muka je kamfanin su na motoci, aka je nan take aka ɗauko mota guda ɗaya, mu shida aka samu a ciki. Muka lale kuɗi muka ba su. Direban nan da ya hau motar sai ya dafa haka, sai ya haka. Ya ga dai kowa ga irin kamar shi. Ya yi haka, ya dawo da kansa. Ya ce ko musulmai ne, ko roƙa mana Allah ya sauke mu lafiya. Ka taɓa ganin kawo motan Kano wani direban Kano ya maka haka? Ko direban Maiduguri? Ko direban Yola? Ko direban kaza ya juya haka? To union ɗin duk ba ɗaya ne ba. Dama kuna fara tafiya in ya hau kai ya zo wujiga wujiga yana tafiya, ya laluba ya laluba ya samu kasa ɗinsa ya danna, ya zama more ne. In ya danna daga nan kuma nan haka za ku a dinga sa muku disco, in ba magana kuka yi ba har ku je. In ma mutuwa za ku a cikin disco za ku mutu. To don me ake naɗa irin wayannan ƙungiyoyi? Ba don su sauƙaƙa mana abubuwa ba, kada cutar da mu addinin mu. Shi shugaban union ɗin nan ne na can irin na nan ne, in ya ce daga nan in ka hatta ce ake ce mu tsaya a wuri kaza. Muka je wani wuri haka kawai ba komai muka tsaya. Ya sauka, ya buga taya, ya yi wane ne, ya duba kaza, ya duba kaza, ya zaro wannan ɗan abu, ya mayar, ya kalli wannan, ya kalli wannan. Sannan aka ce me ya faru? Shi ai ka'ida ne a gare mu, duk wanda ya zo direba sai ya tsaya a nan. Kuma aka tashi aka kai mu can wani wuri gidan mai, ko mu ci abinci ko kan mu ci abinci, sai an kwashe minti 30 a wurin. Sai an kwashe minti 30 muna zaune, a kawo mana kalanda, a kawo mana pamphlet kaza, a ɗauko wannan a kawo mana, a zo a gaishe mu haka kawai, a yi fara za a yi mana wa'azi a gaba mai kama da wanda za a yi wa'azi ba. Tunda da kallon kamanninmu an san ko mu suwaye. To amma nan komai ba za ka gani ba, sai dai ka dinga ganin, sai dai ma da Allah direba kai ƙoƙari inda za su tsara cewa in ka tashi ƙarfe kaza to za ka yi sallah azhar ƙarfe kaza a wuri kaza. Daga nan in ƙarfe kaza ka tashi to dole ne ka tsaya a wuri kaza tsakanin Kano nan ko kaza. In ko yau mai wajen Zamfara za ka yi Sokoto, to za ka yi sallah a wuri kaza. Sannan kana zuwa kuma ainihin su can yan union can za su zo su same ka. Ah, barkan ka da zuwa. Karfe na kenan da isuwa da tasowan ku? Mun taso ƙarfe kaza ne, gashi mun sauka nan. Ce babu laifi, ka yi tsaka tsaki. Na gaishe ka. Haka nan waya ce. Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka. Ɗakin Allah, cin mutuncin hadda cin mutuncin Allah a gabanmu. Kafin ka shigo aka ce, a wai wai ne? Ka ɗauko ta ka kashe mu. Wai? Ya to yana da
To ai dai ana mutuwa ko?
A'a, ɗauko ka kashe.
Na kashe.
A'a, ba irin wannan karama kashewa, ka kashe gaba ɗaya. Don bai kamata ka zauna ba su farko ba. A'a, ai dole ne. Wurin ma ba ma naka ne ba, tashi a wurin. A'a, zai tashi. Ka tashi a wurin, ba wurin ka ne ba.
An aiko ni zan je karɓar aure ne.
Eh to za ka karɓi aure, ai ba ce ka zo ka ɓata mana masallaci ba, ku buɗa masa hannu.
Mai karɓar aure yana can ne na taimaka kuma.
An ce ka tashi ka koma can. Ko karɓa kashe masa. To matsa shiga wancan sahun.
Nan ma kora ta aka yi. Kunan ne.
Ai ni na ba ka wurin ne. Nan duk mai zuwa nan zai zo nan wurin ma'aikata ne.
Ana kallon lalurar da kake da shi ne yasa aka ɗaga maka kafa.
Ai dama nan na zauna aka ce in tashi.
Shi ne har tun nan a sarki ba ganin masu ɗauka.
A nan na zauna aka ce in tashi in tafi.
Subhanallah. An baka da lalura ba ganin inda Allah jefa ka. Na'am, ina muke? Muna magana.
Maganar
Ne?
union.
Ehe, wannan na magana masu sallah. Na magana ainihin mu ma ya kamata suna aiki. Za a iya tsarawa idan Yola za ka je, to dole ka tsaya a masallaci ka za ka yi sallah. Kuma can ɗin akwai wakilai. Daga ina kake? Daga Kaduna. Ƙarfe nawa ka taso? Kaza ka taso. To daga nan ce in ka yi daidai, in ka yi gudu da yawa a yi ma faɗa. In ba ka yi gudu da yawa ba, ka yi kaza dai a ƙa'ida su suka san abin da suke dubawa. Kuma an yi haka shi zai rage abubuwan da suke aukuwa akan hanyar ɗin. Saboda kana inda wata al'umma tana fariya da addinin ta, mu ne min babi aula mu yi fariya da addinin musulunci. Wa an tatamassaka bi ibadatiha as-sahiha, ta yi riko da addinin ta ingantacce. Wa tuthabbita ala hadi sama'i, ta tabbata akan ainihin shiryatarwan sama. Takenta kul innani hadani rabbi, Ubangiji na ya shiryatar da ni ila siratin mustaqim, dinan qiyama, addini tsayayye, la uwijaja fihi, millata Ibrahim hanifan wa man kana minal mushriki. Qul inna salati wa nusuki, sallolina na farilla da na nafila, ibadodina irin layya, hadaya na farilla da na nafila, alwashina, mahayaya wa mamati, rayuwana da mutuwana, lillahi rabbil alamin, la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Qul a ghayra Allahi abghi rabban, wani Allah yanzu zan nemi wanda zan bautatawa? Wa huwa rabbu kulli shay. Wala taksibu kullu nafsin, wata rai ba ta aikata illa alaiha. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar nauyin wata rai. Thumma ila rabbikum marji'ukum fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Wa daliluha wa mu'annisuha, hujjanta abinda ke kawarwa da al'umman Annabi Muhammadu damuwa, qawluhu ta'ala: wa dharil ladina ittakhadhu dinahum la'iban. Ku ƙyale, Allah ice ku banni da mutanen da suka ɗauki addini wasa. Ko wurin addini ya zama wurin wasa. A ce ka rasa inda za ka ji disko sai a ɗakin Allah, hai bisa ɗakin Allah. Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Wallahi la ta'tadiru, la ta'tadiru. Wala hawan da shagala wa garratuhumul hayatud dunya, wanda rayuwar duniya ta ruɗe su. Wa zakkir bihi, kayi wa'azi da wannan ya Rasulullahi, an tubsala nafsun, tun kafin a tumɓuke rai, bima kasabat, laysa laha min dunillahi waliyyun, ba ta da wani mai tare ta mata ban ba Allah ba, wala shafi'u. Wa in ta'dil kullu adalin, idan ka nemi fansa dukkan abin da zaka bayar gobe kiyama, Allah ba zai karɓa ba, la yu'khadhu minha. Ulaika alladhina ubsilu, wa inna su ne wa inna suka taɓe, bima kasabu. Lahum sharabun min hamim, gobe kiyama suna da abun sha da za a ba su na tafasasshen ruwa. An kira shi da tafasashe ne, amma ya wuce tafasa. Wanda ruwan in aka sa shi a baki zai wuce da hanji da dubura gaba ɗaya. Kuma sannan a sake dawo da shi, ba a gama shan shi ba ga wani an kawo. Wa azabun alimun mutanawwi'a bima kanu yakfurun. اللهم أعذنا من هذا البلاء. اللهم إنا نستغفرك فاغفر لنا، ونستهديك فاهدنا.